Daga Agadas shugaban ƙasa zai zo nan jihar mu ta Zandar. In ya hito daga wajen Agadas kenan, mu za mu tarbon shi bisa hanya tsakanin Agadas da Zandar. In muka tarbo shi, wannan shine ranar Subdu 15 ga wata na Nasara, wannan wanda muke cikin Nuwamba kenan. In muka tarbe shi, shugaban ƙasa tana yawa ya tsaya gaida mutanen Tanut, in ya so sai ya zo nan Zandar. In ya zo a nan cikin garin Zandar, akwai réunion wadda ta harakan tsaron ƙasa da shi ne zai yi shugabanta. Bayan mun yi wannan réunion ta harakan tsaron ƙasa, sai ya fara abin mutane, kamar mutane duka masu so su gan shi za su iya tambaya, ya je ya ba su dama su gan shi, yawwa, su gana. To bayan wannan wa goban kenan, ran hwashi ko ran hwashi ko kuma ran Ladi zan ce, 16 ga wata, da sahe ƙarfe 9 shugaban ƙasa zai je kwamfani ta sojawa. Bayan wannan a ƙarfe 10 shugaban ƙasa yana so duka mutanen Zandar ya musu magana a stade hilin ƙwallo na Lawan Didi na Zandar. A can ne ƙarfe 10 ran Ladi za a babban meeting, a babban réunion. Bayan ya ƙare wannan réunion ne za ya tafiya, sai ya nemi hutu gare mu ya tai Maradi. In ya je Maradi ya kwana ran Ladi nan, ran Litini zai dawo kuma a nan Zandar. In ya dawo nan ran Litini, sai ran Talata sai ya koma Difa, ya je Difa. Kaji yadda abin nan kin ya shi yake. To saboda wannan da ran samedi, ran Subdu, muna tambaya duka mutanen Damagaram su hito su tarbi mai ƙasa. Ran Subdu kenan. Ran Ladi 'yan Damagaram duka su hito su je hilin ƙwallo Lawan Didi saboda a saurari mai ƙasa labari wanda ya zo mana da shi.
To kamar abin da mutane suke tambaya shine, shugaban kasa tuni ya zo Zandar bayan ya je Tillabéri an gani, mutane suna kamar ya kamata a ce daga wannan ya kai ya isa, kuma gashi zai sake dawowa Damagaram, kamar an fifita Damagaram sosai.
Ba fifitawa ba ne. Waccan zowa da shugaban ƙasa ya yi sallah ce ta ƙasa. Sallah ta ƙasa wadda ya kasance tana juyawa. In aka yi wannan jiha bana, baɗi a yi wata jiha. To wannan bana sai kasance jihar Damagaram ita ce ya kamata ta tsara wannan sallah ta dashen ici. To saboda wannan sallan ne shugaban ƙasa ya zo Damagaram. Kenan a yanda shugaban ƙasa ya ce zai rangadi a cikin jiha kowace, haka jihar Zandar zai zo ya yi rangadi, saboda yanzu rangadi ne ya zo ya ga jama'a na cikin jiha, ya ga lahiyansu, ya ce musu su ci gaba da roƙon Allah saboda Allah ya kare ƙasarmu, ya kwatanta musu ko kuma ya ƙara tuna musu da tsaron ƙasa na mu duka ne. Kuma yanzu kun san ƙarshen damana ne, shugaban ƙasa kuma zai zo ya gani menene abin da damana ta ba da a nan cikin jihar mu ta Damagaram.
A halin yanzu ko kun samu tattauna da ƙungiyoyin ƙwadago wanda da kunan Damagaram?
Sosai. A yau ranar Talata ko? Ranar Talata 11 ga wannan wata, da sahe duka duka 'yan ƙwadago da ke da kwai a nan Zandar, lalle mun aika wasiƙa muka ce musu muna so mu gansu, kuma sun yi na'am, da malamai da mata da maza da 'yan horar hula da suwa ne, duka dai mutane jama'a sun zo sun saurare mu, kuma mun gaya musu abin da yake zai zama kamar tsari na cikin wannan kwanaki 2 da shugaban ƙasa zai zo.
To kamar abu da ya tashi ta shahi mutanen birnin Damagaram kaɗai ba, kuma yan département département kun gayyace su kamar su Kantoma haka ko su Adiya?
Lalle mutanen Damagaram bayan duka mun haɗa musu, sai ya kasance kuma duka mutanen département duka da préfet da AD da saraki duk mun aika musu wasiƙa, mun gaya musu duka wanda yake da dama yana iya zo hannan Damagaram tun baran rahwashi wannan ran dimanche, yana iya ya zo nan wurin ya saurari mai shugaban ƙasa. Wannan bai hana kamar mutane wanda suke bisa hanya, kamar yadda ni ɗazu zancen ɗazu, mutanen Tanut da wani mutanen Taketa da mutanen Murya da mutanen Gure, tana yi wa shugaban ƙasa in yana wuciya ya tsaya gaida su. Shugaban ƙasa in zai zo cikin jiha, yanzu daga nan wurin sai mun ta tarbon shi har tsakanin iyakanmu da mu da Agadas. Wannan tarbe ne. In zai tafiya, in zai koma, in zai tafiya Maradi, sai mun kai shi har can gaban Kundumawa tsakanin iyakan Maradi da Zandar. In zai tafiya Difa, sai mun kai shi can gaban Gure, iyaka ta tsakanin mu da Difa. Haka ne tsarin yake.